Tun da farko an kafa wannan jam'iyya ta PKK da zummar samar da ƙasa ta Kurdawa zalla, waɗanda yawansu ya kai kashi 20 na al'ummar Turkiyya. Amma da tafiya ta tafiya sai ta karkata daga neman a ware ta koma neman 'yancin cin gashin kai ga Kurdawa. Sama da mutum 40,000 ne suka mutu tun daga lokacin da Kurdawa suka fara wannan fafutuka da makamai. A wata sanarwa da ta fitarwa da aka wallafa a wani kamfanin dillancin labarai mai alaƙa da ita ANF, ƙungiyar ta ce daga yanzu za a warware batun 'yancin Kurdawa ta hanyar tattaunawa. A watan Fabrairu, Öcalan mai shekaru 76 ya kira ga ƙungiyarsa ta PKK ta ajiye makamai. Jagoran ya kasance a gidan kaso a wani tsibiri na tekun Marmara a kudu maso yammacin birnin Santambul tun a shekarar 1999.
Babu kokwanto cewa ajiye makamai da rushe jam'iyyar ba wai kawai zai amfani Siriya ba ne, zai shafi Kurdawa a duk inda suke. Muna kallon sa a wani ci gaba mai kyau wurin magance matsalolin siyasa na Kurdawa da samun zaman lafiya a sassa huɗu da suke rayuwa.
Wannan mataki na Kurdawan na iya kawo ci gaban tattalin arziki da na siyasar Turkiyya, wadda mamba ce ta NATO, kana ya bata ƙwarin gwiwar kawo ƙarshen rikici a makwabtanta wato Iraki da Siriya, inda mayaƙan Kurdawan ke haɗin gwiwa da dakarun Amurka.